Mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma. Mun tsaya a inda Sumayya ta dawo daga gidansu, ta saka kai ɗakinta za ta shiga, ta ji wani baƙin ciki ya ƙulle mata. Don haka ta dawo ƙofar ɗaki ta nemi kujera ta zauna ta ƙi shiga. To za mu ɗora. Har ƙarfe 10 na dare tana tsakar gidan zaune. A nan ta yi magariba ta yi isha. Kasancewar Muktar baya gari, ya yi tafiya Lagos sarin kaya. Tsakar gidan ya yi tsit sai ita ɗaya. Fa'iza ta gama duk abin da za ta yi ta ƙule ɗaka. Tana kyautata zaton ma ta yi bacci. Gashi babu hasken wutar lantarki don NEPA sun yi tsiyar. Gidan ta je ta rufe sannan ta dawo tsakar gidan. Ta jima tsaye a bakin ƙofar tana nanata addu'a. Sannan ta ji salama na sauka ruhinta. Ta kwashi jakarta ta shiga ɗaki. Gabanta na wani irin bugawa. Kayanta kawai ta sauya, ta haye gado ta takure. Wani tsoro da bata san na meye ba ya ziyarce ta. Cikin baccinta ta ji kamar ana tashinta. A firgice ta farka tana ambaton Allah. Tamkar ana koro ta daga ɗakin haka ta dinga ji. A gaggauce ta fito izuwa tsakar gida jikinta na rawa. Sulalewa ta yi ta zauna dirshan jikin ƙofar ɗakin. Tana ci gaba da kiran sunan Allah. A haka asuba ta riske ta. A nan ta ɗaura alwala ta yi sallah asuba. Ƙarfe 6:30 na safiya, ta ji wani irin ƙwarin gwiwa na shigarta. Ta miƙe cikin hanzari ta koma cikin ɗakin. Tamkar ana tafasa zuciyarta da tsanar ɗakin ta nufi uwar ɗakinta. Ta dangana da sif ɗinta. Akwatinta ta jawo tamkar ana umartarta. Ta shiga loda kayanta tsaf. Sannan ta sauya na jikinta ta rufe akwatin. Ta janyo shi waje. Sakatar gidan ta zare kana ta fice kai tsaye ta nufi bakin titi. Ta kusa aƙalla awa guda tsaye a bakin titin ba tare da ta samu abin hawa ba. Kasancewar safiya ce babu yawaitar sawaye. Sai da ta fara ƙosawa har tana tunanin fara takawa da sawayenta. Wani mai adaidaita sahu ya nufo inda take. Da hanzari ta tsaida shi gudun kada ya wuce ta rasa shi. Ta gaya masa inda zai kai ta, shi kuma ya gaya mata abin da za ta biya. Ba tare da ta tsaya ciniki da shi ba, ta hau tare da tura akwatinta ciki shi ma. A ƙofar gidansu mai adaidaita sahun ya ajiye ta. Ta biya shi sannan ta ja akwatinta zuwa ciki. Ta jima a soro tsaye, gabanta na faɗuwa. Tana matuƙar shakkar iyayenta. Sai dai haka nan ta ji ana ingiza ta zuwa barin gidan. Wani irin ƙunci take ji idan tana cikin gidan. Numfashi ta ja sannan ta yi shahada ta shige. Ƙannenta na tsakar gida suna karyawa, jikinsu sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Innata kuma na daga cikin rumfarsu. La sannu da zuwa yaya Sumayya, suka faɗa Halima na karɓar mata akwatinta tare da shiga da shi cikin rumfar tasu. Ita kuma ta bi bayanta. Lafiya Sumayya da safiyar nan? Innata ta tambaye ta cikin fuskar mamaki. Gefen kujerar ta samu ta zauna, sai kawai ta fashe da kuka, ba tare da ta ce komai ba. Baki innan ta sake tana kallon ta, kafin daga bisani ta yi wa Halima nuni da hannu kan ta fita ta ba su guri. Daga ƙarshe ita ma da ta gaji da tambayar ta sai ta miƙe ta fito tsakar gida. Ta hau ayyukanta ta bar ta cikin ɗakin. Wuni guda innan nan na tambayar ta amma ta gaza cewa komai. To me za ta ce mata ya koro ta daga gidan? Ba matsala ba ce tsakaninta da mijinta, ballantana ta ce mata matsala ce. Ba wani abu suka yi ba. To meye dalilinta? Sosai hankalin innan ya tashi ganin ta ƙi yin magana. Gashi kuma malam ɗin baya gida, sun tafi musabaƙa ta jiha da ake gudanarwa daga shi har yayanta Abubakar. Amsa ɗaya ta iya bata da ta tambaye ta ina Muktar ɗin, ta sanar masa ya yi tafiya. Sai kan inna ya sake ɗaurewa. Har dare tana zuba ido ko za ta ga wani kan Sumayyar amma shiru. Haka suka wayi gari. Mamaki innar ta kuma tashi da shi.
Na ganin washegari Sumayyan ta sake sarai, walwalarta take kamar babu wani abu da ya shalle ta. Wannan damuwar da ta zo da ita jiya duka yau babu ita. Tunda suka ɗauko hanya daren jiya yake Allah-Allah ya iso gidan nashi don ya yi tozali da Sumayyar tasa. Ƙarfe 3:05 ɗan adaidaita sahu ya ajiye shi ƙofar gidan. Ya sallame shi ya shige gidan bakinsa ɗauke da sallama. Fuskarsa ƙunshe da murmushi don yana da yaƙinin samun tarba mai kyau kasancewar ya tafka sa'a cikin ranar girkinta zai dawo ɗin. Mamaki ne ya maye gurbin ɗokin murmushi da fara'ar da yake yi, ganin yadda tsakar gidan yake a tarwatse babu cikakkiyar tsafta. Sallama ya sake yi karo na biyu sai dai shiru babu amsa. A hankali idanunsa suka sauka kan ɗakin Sumayya. Take ya ci karo da kwaɗon da take kulle ɗakin duk sanda za ta fita. Mamakinsa ya sake ninkuwa, ko da can Sumayya sanda take da ƙananun shekaru ainun bata taɓa fita ba tare da izininsa ba, ko da kuwa maƙota ne. Ya maida kallonsa ɗakin Fa'iza ana sakaye, ya ƙarasa ya tura ya leƙa kansa ciki bata nan. Ya tura banɗakin ya leƙa nan ma bata ciki. Jikin bango ya koma ya jingina ba tare da ajiye jakar bakko ɗin hannunsa ba. Fa'iza ce damuwarsa ba Sumayya ce ba? Lambarta ya lalubo ya kira sai dai an sanar masa da cewa a kashe take. Ya maida wayar cikin aljihunsa yana maida ajiyar zuciya tare da shiga tunani. Maganar Fa'iza ta katse shi wanda da alama da wasu take daga waje take maganar. Ya zuba wa ƙofar soron ido har ta ƙaraso. Da fari ta yi turus, sai kuma ta ƙaraso tana dubansa. Au ashe kai ne? Ashe yanzu za ka dawo. Na ɗauka sai an jima, gashi ban tanada maka komai ba. Ina Sumayya take? Ya tambaya ba tare da ya kula da surutun da take zuba masa ba. Wani abu ya tokare wuyanta, wato ta Sumayya ma yake ko? Zai gane kuransa ne wallahi. Baki ta taɓe sannan ta ce, ka bani ajiyarta ne? Idanunsa ya ware baki ɗaya har sai da ta ji tsoro. Ke bana ciki da iskanci, ni kike gaya wa haka? Zan tattaka ki ne wallahi. Na ga uban da ya tsaya miki. Banza shashasha. Ina Sumayya take na ce miki? Cikin gunguni ta ce oho. Ni dai da asusuba na ga ta haɗa kayanta ta fice ban san inda ta je ba. Bai ƙara bi ta kanta ba, ya shige ɗakinsa ya ajiye kayan hannunsa. Da sauri ya sake zaro wayarsa saboda tunawa da ya yi wancan satin Sumayya ta saka masa lambar wayar innar tata. Ta gaya masa Yaya Abubakar ne ya siya mata waya. Bugu biyu Zainab ta ɗaga tana faɗin, Ya Muktar ga innar can bari a kai mata. Da sauri ya katse ta. A'a Zainab, ina yayarku? Ga ta can a ɗaki a kwance. Tun yaushe ta zo gidan? Tun jiya. Oke ya faɗa sannan cikin sauri ya ajiye wayar. Kayan jikinsa ya cire sannan ya fito ya nufi tsakar gida. Yana jin motsin Fa'izar daga kicin bai bi ta kanta ba. Ya tara ruwan wanka ya faɗa banɗaki. Sai da ya rama sallah azahar da ke kansa sannan ya shirya cikin wani yadin kufta ruwan toka. Ya feshe jikinsa da turare. Ya yi kyau matuƙa. Take zatinsa da kwarjininsa suka fito. Yana sanya takalminsa sau ciki irin na maza. Fa'iza ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da filet da ta ciko da jalof ɗin taliya wanda ke ta zuba ƙauri saboda uwar wutar da ta babbaka mata. Saboda saurin da take ta kawo masa ya ci tun kafin ya je ya maido da Sumayya gidan plan ɗinta ya rushe. A'a, Muntari ina za ka daga dawowarka? Ga abinci na maka aiko shi ka tsaya ka ci. Kallo ɗaya ya mata ita da taliyar tata ya ci gaba da sanya takalmansa. Yana daga duƙen ya jefe ta da bani da buƙata. Gabanta ya faɗi ganin asara ƙiri-ƙiri na shirin riskarta. Kwana uku ta yi tana tattalin kayan tarkacen da ta dafa taliyar da shi. Sai ga shi cikin mintunan da ba su gaza 5 yana son ya janyo mata asara. Matsowa ta yi kusa da shi cikin maraicewa da tausasa murya, irin wadda bai taɓa riska daga gare ta ba. Ta soma hillatarsa. Da sauri ya ja baya tare da jan matsiyacin tsaki, ganin tana gab da shafa masa maiƙon abincin. Makullin babur ɗinsa da hanzari ya ɗauka ya fice ya bar ta tsaye a nan dafe da kai. Tana kwance cikin falon yaro ya yi sallama ya shigo. Wai Muktar ke magana a ƙofar gida, in ji yaron. Zumbur ta miƙe zaune saboda wata Muguwar faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Da sauri ta ƙule uwar ɗaka sanda ta ji muryar Inna. Ta sanya hijabinta tare da cewa yaron ya shigo. Ta windo ta ringa leƙensa sanda yake tsugunne gaban Inna. Kansa ƙasa yana gaida ta. Sosai ya mata kyau. Muktar akwai bala'in kwarjini da kyawun siga. Sonsa da ƙaunarsa ke dambarwa cikin zuciyarta. Gefe guda kuma wani mashahurin tsoro, fargaba da ƙin son komawa cikin gidansa ke kai kawo cikin ranta. Sai ta koma gefen gado ta zauna, jiki sanye tana fidda ƙwalla. Tana jin shigowarsu cikin falon shi da Innar. Ta sa baki ta yi kiranta. Sai da ta kira ta kusan sau huɗu sannan ta samu ta fito. Kanta a ƙasa tana ɗigar ƙwalla. Gefe ta samu ta takure kanta a ƙasa. Ta gaida shi, ya amsa yana dubanta. Har yanzu mamaki ya ɗaure mishi kai. Me ya samu Sumayyar? Me ya yi mata ta baro gidansa ba tare da saninsa ba? Ka ganta nan, ni ma hakan nan na ganta da sassafe, ban san me ya faru ba. Kuma juyin duniya me ke faruwa ta ƙi cewa komai. To ga ka nan dai gata. Inna ta faɗa tana duban su. Wallahi Inna, ni ma dawowa ta na taras bata nan. Amma ki sake tambayar ta Inna ko wani abu na yi mata. Waiwayawa ta yi cikin ɗaurewar fuska
da ke nuna ba a son wargi ta ce, "Ke Sumayya, dube ni da kyau, ba na son rashin mutunci da iskancin banza. Ki gaya mana me mijinki ya yi miki." Cikin muryar kuka ta ce, "Babu Inna, babu abin da ya mun wallahi." Cikin hargowa da ɓacin rai, Innar ta sake cewa, "Babu abin da ya miki? Don iskanci shine za ki ɗebo ƙafa ki taho gida? To ki tashi tun muna shaida juna, tun kafin mahaifinki ya dawo sawunki alkafa ki tattara kayanki ki bi mijinki." Wani irin kuka ta fashe da shi, tamkar ana cire mata ranta, ba tare da ta iya cewa komai ba. Juyin duniya Inna ta yi mata ta tashi ta bi shi take, har duka ta kai mata, amma a banza. Ganin hakan ya sanya Muktar tarar Inna, ya ce, "Inna ki bar ta, bar ta kawai, idan malam ɗin ya dawo ko zuwa gobe ne, sai na dawo." Ɓacin rai tsantsa ne cikin ran Inna, hakan Muktar ɗin ya fita. Sake ƙara sautin kukan nata ta yi, can ƙasan zuciyarta na mata zafi, ta rasa dalilin da ya sanya ta yi wa mijin nata haka. Can ƙarƙashin zuciyarta, ita ma son bin sa take, son keɓancewa take da shi, tana da buƙatar sa, tana buƙatar jin ɗuminsa, amma tsanar gidan ya taso ya danna komai. Tun Innan na jin haushinta da jin haushin kukan nata, har abin ya fara bata tsoro. Addu'a ta soma cikin zuciyarta, tana fata ba abin da take tunani ba ne ya afkawa Sumayya. Tunda ya koma gidan ya kulle kansa cikin ɗakinsa, Fa'iza ta sake dawowa da niyyar bashi taliyar. Nacin duniya ya ƙi buɗe ƙofar. Da ta ga haka kuma ta lura bai dawo da Sumayyan ba, sai ta watsar da shi ta yi komawarta ɗaki, tare da kwafar da taliyar cikin kwandon shara, tunda burinta dai ya cika. Dama ba wai damuwa ta yi da yunwar cikinsa ba, aikinta da ke cikin taliyar take yi wa, kuma komai ya tafi daidai. Tun a daren da malam ɗin ya dawo ta zayyane masa komai. Shiru ya yi cikin dogon nazari. Innar ta yi niyyar taso masa Sumayya ya dakatar da ita, ya ce ta bar ta zuwa safiya sa haɗu. Ƙarfe 7:30 na safe ta shigo ɗakin malam ɗin sanye da hijabi. Ga mamakinta sai ta tadda su tare da Muktar. Gabansu kayan kari ne wanda malam ɗin ya gama karyawa, kasancewar da wuri yake karyawa, ya kuma takura Muktar wanda shayi kaɗai ya iya sha. "Sumayya, me ya haɗa ki da mai gidanki wanda har ya sanya ki fitowa daga gidanki ba tare da izinin mai gidanki ba? Bayan ba haka muka baki tarbiyya ba." Shiru ta yi, ƙwalla na taruwa cikin idanunta. Ta ɗaga kai ta dubi Abba malam ɗin. Inna da zuciya ta hassalo ta ta ce, "Tsabar rashin mutunci ne da sakarci kawai ba komai ba." Da sauri malam ɗin ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya sake duban Sumayya. "Ina jin ki," ya faɗa yana zuba mata idanunsa. Motsa bakinta ta shiga yi, sai ya fahimci tamkar ba ta son yin magana ne. Saboda haka ya ba ta ƙwarin gwiwa. "Kada ki ji tsoron komai, kada ki kuma damu kanki. Gaya min ko ma menene, mu iyayenki ne, ba ki da kamar mu, ba ki da wanda za ki gaya wa damuwarki sama da mu, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa sannan ta buɗe bakinta, ƙwalla na ziraro mata. "Abba, ba na son gidan ne, haushin gidan da ɗakina nake ji, tsoron ɗakin ma nake ji, ba na iya bacci, wani abu kullum sai ya fito ta bango yana kiran sunana.
Shiru ne ya ratsa ɗakin, kowa da tunaninsa, tausayinta ke yawo cikin ransu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar da shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.